Mu yi haƙuri saboda ɗan issue da muka samu yanzu. Kamar yadda muka gabatar, za mu tashi aya ta 61 cikin suratul Tauba. Wato bari mana shimfiɗa aya kafin mu fara karanta ta. Kan nan kada ku damu da wasu ɗabi'u na waɗanda ba su da imani, ba su da fahimta, kan nan kuma wala Allah su ba musulmai ba ne. Hasalan Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alƙur'ani ya faɗa mana cewa za mu ji maganganu kamar da yake gaya manzon sallallahu alaihi wasallam: wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Allah ya ce zaka ji maganganu daga waɗanda aka ba littafi gabaninka da kuma waɗanda suke mushrikai, kafirai ke, waɗanda suke bautar gumaka. Za ka ji cutarwa mai ɗimbin yawa daga gare su. Amma Allah yake cewa idan da za ka yi haƙuri kuma ka guje wa ɗaukar fansar da bai dace, shi ne wa tattaku, kai taka tsantsan, kai takawa, to fa inna zalika min azmi al-umur. Wannan wani al'amari ne mai girman gaske, ba kowa ba ne yake kaiwa ga wannan matsayin ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah madaukakin sarki ya turo shi kuma yana da ɗabi'u kyawawa, domin Allah ya ce da shi innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya ce da manzon Allah kana kan ɗabi'a kyakkyawa. To shi kuma jahili baya iya fahimtar wannan, baya iya fahimtar manzon Allah ya yi haƙuri, baya iya fahimtar kawaicin manzon Allah Wani lokacin ma baya iya fahimtar tausayin manzon Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
Wani lokacin sukan ɗauka wayansu ne ya sa manzon Allah ya ƙyale su. Haka ma idan kana mumini, kana yin aiki da abin da addini ya zo da shi, to wasu mutanen za su iya ɗaukar ka kai ma wawa ne. Dalili, saboda su sun gina akan wata irin ɗabi'a wacce take mai ƙarfi shi ke yin handuma da babakere. Ba shi da wani abu da ya gina a kai na cewar mai ƙarfi yana yi wa marasa ƙarfi sassauci. Daga lokacin da ya ga mai ƙarfi ya masa sassauci, to baya duba ɗabi'u ne kyawawa da kake da shi, sai ya rinka duba wani wayansa ne da kuma dabaru ya sa wannan abin ya aikata shi. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam game da irin waɗannan mutanen da suke wawaye, wanda yake akasarin su munafikai. Allah yake cewa wa minhumul ladina yu'zuna an-nabiyya. Daga cikin su akwai wanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, cutar da shi ta fuskar maganganu marasa daɗi. Me suke cewa? Wa yaquluna, suna cewa da manzon Allah huwa udhun. Ai manzon Allah kunne ne, duk abin da aka faɗa shiga yake. Dalili shine sukan kawo uzuri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka tsara uzurin sun san ƙarya suke, amma in sun zo gurin manzon Allah sama da wannan uzurin sai ya karɓa. Shi suka ɗauka ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani irin mutum ne wanda duk abin da ka faɗa masa baya iya gane maganar gaskiya da ta ƙarya. Sai suka manta da cewar a'a, duk lokacin da bil'adama ya ce duk maganar da aka gaya masa sai ya bi diddigin kowanne, to ɗan adam ɗin zai ƙare duniyarsa yana binciken abin da ba zai amfane shi ba. Shi yasa akwai maganar da kake tanka mata, akwai maganar da baka tanka mata, akwai maganar da kake watsarwa, akwai maganar da kake karɓa duk da ka san ba haka ba, domin al'umma su zauna ne lafiya. To lokacin da suke kawo uzuri gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun san ƙarya suke. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan an kawo masa irin waɗannan uzuran, sai ya nema maka magafarar Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi yasa su waɗannan mutane guda uku Su Ka'ab ibn Maliku da sauran mutanen sai Hilal ibn Umayya, wato lokacin da ba su je yaƙin Tabuka ba, sai mutane suka nemi su je su ma su kai uzurin ƙarya mana, domin waɗanda suka kawo uzurin ƙarya manzon Allah ya karɓa. Kuma sai ake ce su, ku je ku kai uzurin ƙarya, in kun kai uzurin ƙarya manzon Allah zai karɓa, kuma idan ya karɓa aƙalla dai zai muku istighfari. Sai suka ce ya ishe ku in manzon Allah ya muku istighfari ko da ku ƙarya kuke masa. To akwai alheri da za su samu in suka yi ƙarya, shine alheri na zahiri. Sannan kuma akwai wata illa mai zaman kanta. Wace irin illa ce? Shine illar ka rayu ka yi wa manzon Allah ƙarya. Shi kuma sahabin manzon Allah ba a iya jure wannan. Wato shi yasa in ma za su yi wata ƙarya wacce ta shafi manzon Allah, ko da maslahar ta manzon Allah ce da sahabban, sahabi na jin nauyinta. Shi yasa lokacin da aka je yaƙin Khaibar, akwai wani daga cikin musulmai wanda shi ya yi imani amma mutanen Makka ba sani, kuma yana son yi wani abu wani, saboda mutanen garin Makka sun daddanne masa dukiyoyinsa, yana so ya za a yi kwato. Sai da ya nemi izini, kamar da malaman tarihi suke bayani, wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to fa zan faɗi wasu maganganu a kanka, in an mun izini to. Manzon ce je ka, an ma izini. Da haka da ya je garin Makka, sai ya samu mutanen garin Makka, ya ce da su, ku ba ku san ma me yake faruwa ba? Sai ya ce a ce ku kawo dukiyoyin, domin zai je ya siyo ganima. Ya ce ai manzon Allah ya je yaƙin Khaibar, an masu wani irin kisan da ba a taɓa yi ba, an karɓi dukiya, an yi sauransu, ai an ci nasara ai kan musulmai. Da haka yanzu da kuka gani na zauna ɗin nan, inda zan wuce Khaibar domin zan je in siyo mai ganimu da aka karɓi hannun manzon Allah. Akan wannan dukiyoyin da zan karɓe da sauransu, sai suka ba ni, suka ce je ya zo musu ganima. Amma kaga kafin ya faɗi wannan kalmar, sai da ya je gurin manzon Allah ya nemi izini, domin ba sa jin daɗi a ce sun zo gaban manzon Allah sun yi ƙarya, ko a gabansa ko kuma a bayansa. Duk da ɗabi'unsu babu ƙarya a ciki, waɗanda suke mutanen kirkinsu duk da kafirai ne, babu ƙarya cikin ɗabi'unsu. Domin Abu Sufyan lokacin da ya je gurin Hirka, an buƙaci za a tambaye shi maganganu kan manzon Allah, idan ya yi ƙarya a tona masa asiri. Sai aka samu mutane guda biyu waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi ya turo su da wasiƙa, aka ce ku je bayan sarki. Shi sarkin na kallon sarkin Hirka, shi da Abu Sufyan kenan kafin ya musulunta. Su kuma waɗancan suna bayansa, domin in kana kallon sarki ba ka iya cewa ƙarya yake. Ya ce zan tambaye shi abubuwa, idan ya yi ƙarya ku gaya. Abinda Abu Safiya da yake faɗa yake cewa laula lahaya min ayi uziru alayya kadhib, ya ce la kadhabtu anhu, da ba don kunyar kada a gada mun ƙarya ba da na manzon Allah ƙarya. Amma zai ji kunya da nauyi, shi ma yana tafiya a ce shi ya taɓa yin ƙarya. Kenan ko da maƙaryaci ne yana tsoron a ce ya yi Ya yi ƙarya, ba ɗabi'a su bace, balle kuma a ce sun yi wa manzon Allah ƙarya.
ƙarya.
To munafukai a zamanin manzon Allah suna zuwa dan kar su je filin yaƙi, babu irin ƙarerakin da ba sa yi. Shi yasa Allah yake faɗa maka cewa wasu su za su zo suna ce da kai shagalatna amwaluna ko wa ahluna fastaghfir. Tunda Allah ce ƙyale su, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, faɗi suke da harasansu abin da ba a cikin zuciyarsu. Sun ci wai dukiyarsu ne, wani wallahi ahalinmu ne, muna cikin matsala. Wannan ya faɗa, wasu masu da kai inda buyuta na aura, ai wallahi ka san gidana ya riga fashi, yanzu saman gidana yoyo yake yi, in na je filin yaƙin nan ya za a yi, ga iyali. Allah cewa ma hiya bi aura. Wani ma da ya tashi da kiran suna Jaddi ibn Qaisi, kun ji shi abin da ya aikata ba, cewa da manzala shi baya son ya je yaƙin Tabuka Saboda ka san garin farare ne, ni kuma ya Rasulullahi ka san ni wani irin mutum ne da nake da sha'awar mata, kuma suna sha'awa na, ba na so in fitinu da matan Tabuka, shi yasa ba na so in je. Kun ga sai ya faɗi wata kalmomi sun yi kama da kalmomin mai imani, amma a ƙarƙashin ƙasa wani abu yake nufi, shi ne kada je filin yaƙi. Magana ce babu komai, amma ayar Qur'ani ta sauka. Allah ce wa minhum alladhina yaquluna wa minhum alladhina yaquluna idan li wala taftinni. Allah ce ala fil fitnati ne saka ce daga cikin su akwai wanda yake cewa Allah ka wanda Allah ka mai izana kar ka fitine ni, da ina je yaƙin Tabukan nan zan samu fitina. To duk irin wannan ƙarshe ƙarshen ba wanda ya taɓa zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi magana magana ce ƙarya kake yi. Manzala baya haka, zai dai saurare ka. Kuma wannan wani abu ne da zai koya ma wani abu. Ba ka ayyar mutum, manzo Allah ba ya cin fuskar mutum kwata kwata, ba ya cin fuskar mutum. Duk abin da ka faɗa ba ka ji magana ce ƙarya kake yi, sai ya saurare ka sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kake kallon babu irin abin da ba sa zuwa gaban manzon Allah su faɗa, manzon Allah ya sani. To sai suka ɗauka cewar manzon Allah bai san ma ƙarya suke. Wannan shi ne tunaninsu, shi ne shimfiɗa da nake so in mana ka fahimci kai matsayinka na mummuni a lokacin da kake yin daidai, wani kuma gani yake kai mai wawa ne, baka da wani. Amma kada wautarsa kai ma ta sa ka zama mai wawa ta hanyar canza tsarinka na yin nagarta a rayuwa. Don manzo Allah baya ayyara mutum, baya cin mutuncin mutum sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzo Allah kuma kamar Imam Bukhari ya rawaito sallallahu alaihi wasallama, wata yana cikin sahabbansa sai ga wani mutum yana tahowa, sai manzo Allah ce bi isa ibn al-ashira, ko kuma cewa ya arwayar au bi isa akul ashira, ce kun ga wancan hatir da shi, kamar mutum ya taho ka ce wani mugu ne wancan mutum kai, amma yana zuwa mai manzon Allah ya alanna lahul kalama, sai manzon Allah ya lausasa masa furci, ya tarbe shi da maganganu masu daɗi, ba don tsoro ba. Ku gane in manzon Allah ya ce a cinye shi ɗanye halal ne, ba na tunanin za a samu farcensa a rayu. Amma sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya zo sai ya lallausa masa magana, sahabbai abin ya ba su mamaki. Lokacin da manzon Allah ya juya sai suka ce Rasulullahi, lokacin da mutum ya juya sai suka ce Rasulullahi, wannan ba shi ka kushe mana shi ba, kuma yanzu kuma ka zo kana ne ka faɗa masa maganar lausa. Sai ya ce eh, sharrun nas man taraka nasu ittiqa a fushi, mafi sharrin mutane shine wanda al'umma suka rabu da shi saboda tsoron sharri da bala'insa. Eh, ni abin da na muku shine na nuna muku illarsa dan kada ya ya cutar da ku, amma wannan kuma bai nuna kuma shi kuma za a cutar da shi da maganganu ba, ko a gaya masa bakan magana, ko ya zo a ɗaure masa fuska.
cutar
Shi yasa manzala sallallahu alaihi wasallama duk mutumin da ya zo gaba gare shi yana jin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato yana farin ciki da kuma alfaharin kasancewarsa gaban manzan Allah. Shi yasa daga cikin ayyuka na alheri manzala ke cewa walau an talka akhaka bi wajhin tsalika, ka riski abokinka dan uwanka da fuska sakakka, ita ma sadaka ce, domin ɗabi'ar manzon Allah ce. Ina fata an fahimta. Shi yasa Imamu Tirmidhi cikin Shama'il ɗinsa da ya kawo wani hadisin da ake bayani akan siffofin manzon Allah, ya ce in ka gan shi yana da kwarjini, in kai mu'amala da shi kuma da kake kallo, wato wani mutum ne da ba za ka so ka rabu da shi ba saboda ƙaunarsa. Babu wanda yake mu'amala da manzon Allah ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai isa ai mu'amala da shi ba. Manzon Allah cikakke ne ta kowane ɓangare. To wannan suka ce, to suka ce ya Rasulullahi, suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ga abin da ya faru na cewar su wayo gari don suna manzo Allah ƙarya. Su shi kenan sun ce manzo Allah uzurin ne kul, to ka ba su ansa, tunda sun ce kunne ne, duk abin da aka faɗa masa jiya ki, to ga ansa, ku gaya masa kul uzunu khairin lakum. Shi manzon Allah Wani uzuri, wani kunne ne na alheri gare ku. Wannan abin da kuke zargin manzon Allah da shi ne, duk abin da aka faɗa masa ne yana bari, to kunnen alheri ne. Amma bari ku ji manzon Allah. Ai shi yu'minu billahi, ya aminta da Allah, wa yu'minu lil mu'minina, kuma ya aminta ga waɗanda suka yi imani. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in kai mai imani ne ka faɗa masa magana ta gaskiya, zai amince da kai. Amma fa kai mara imani bai amince da kai ba, amma ya ne ya karɓi magana ka je ka. Sallallahu alaihi wasallama. Wa rahma, kuma manzon Allah jin kai ne lilladina amanu minkum, ga waɗanda suka yi imani a cikin ku. Kenan manzon Allah uzul khairi, kunnan alheri. Wannan kalmar da ya ji ba yana nufin wai ya aminta da me, da abin da kuka faɗa ba, a bai aminta da shi ba. Manzon Allah yana iya fahimtar in ƙarya kake, amma ita a mu'amala ba ka zuwa ka lokaci don kowane mutum da ya maka ƙarya, kai kuma matsayinka na mutum ka lokaci ƙarya kake, to kai ma ka zama wawa. Sai dai ka saurari maganar mutum, ka ji maganar wani, ka fashi a yadda yake. Ina fata an fahimta. Wannan haka manzon Allah yake. Shi yasa lokacin da ka zo wurin wajen wa minhum, daga cikin su akwai wanda yake cewa Rasulullah idan ni wala taftini, wato ka min idan kar ka fitine ni. Shikenan sai aka ce ka ayar Qur'ani ta sauka, an ce ƙarya yake. Wanda suka zo suke cewa da manzon Allah masu ga uzurin su, Qur'ani ya sauka an gaya manzon Allah ƙarya suke. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da bayan sauka alqur'ani ba a ji kuma ya kira wa'annan mutanen ya ce da su mutanen banza ba ne. Sai aka ci gaba da mu'amala da su irin wacce ta dace. Walladina yu'zuna rasulullah, to duk wanda suke cutar da manzon Allah ta hanyar tunanin manzon Allah baya iya bambance maganar gaskiya da ta ƙarya, to lahum azabun alim, suna da azaba, kuma azabar mai tsananin raɗaɗi da ciwo a ciki. Ga ɗabi'unsu, ya halifuna billahi lakum, rantsuwa suke muku da Allah. Idan zai faɗi magana ya san kai ka yarda da Allah, da haka shi ba fa ya yarda da Allah ba ne. Dan da ya yarda da Allah ba zai zama munafiki ba, da ya yarda da Allah ba zai ki zuwa wannan yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi. Dan mun sahabbai suna matuƙar ƙaunar manzon Allah, wannan babu ja a ciki. Suna son manzon Allah, suna ƙaunar sallallahu alaihi wasallam, kuma za su yi duk abin da za su yi, ba za su bari manzon Allah wani abu ya cutar da shi ba. Mun ga a yaƙin Uhudu inda suka rinka ba da rayuwarsu don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa har gobe akwai al'umma da take biki na bakin ciki cewar an kashe Hussein ibn Ali. Duk ahalin sunna ya ittifaqi wa'anda suka kashe Hussein ibn Ali sun zalunce shi, domin Hussein ibn Ali sahabi ne na manzon Allah, kuma suna daga cikin shugabannin aljanna a cikin matasa, su ne jagororin. Wannan manzon Allah ya maganganu a kansu sosai, amma suna bakin ciki, sanya baƙaƙen kaya, wasu ma su dinga tafkar junansu, suna ɗan sare-sare da sauransu, suna fitar da jini kamar abin da yake faruwa a Indiya da sauransu, saboda izhar al-hazan, bakin cikin an kashe Hussein ibn Ali. Na tambayi wani bawa Allah, ce to idan kuwa kuna bakin cikin kashe Hussein ibn Ali, ya kamata a ce kuna bakin cikin karya haƙoran manzon Allah da aka yi a lokacin da aka yi yaƙin Uhud. Na ce ko ba ku san jinin manzon Allah ya zuba a yaƙin Uhud ba? Ba ku san jinin manzon Allah ya zuba a yaƙin Ɗa'ifa a lokacin da ya je Ɗa'ifa ba? Na ce ni ko na san yadda Hussein bin Ali yake ƙaunar manzon Allah. Hussein bin Ali ya kwammace in yana da rayuka sun kai 1000 duk su ƙare a kan jinin manzon Allah ya zama. Da haka da rasuwar da mutuwar Hussein bin Ali da zubar jinin manzon Allah, wani ne fi masifa ga al'umma musulmi?
To, sahabbai kenan, suna son manzon Allah, suna son Allah, domin Allah ce radiyallahu anhu wa radu anhu. Allah ya yi trusting ɗinsu, bi ma'ana radiyallahu anhu, Allah ya aminta da su. Ina fata an fahimta. Mukan yi amfani da kalmar yarda, amma dai a Hausance shine Allah ya ne ya amince da su, bi ma'ana Allah ya trusting ɗinsu. Wa radu anhu, su ma sun yi trusting ɗin Allah, sun yarda da shi. Ina su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, da haka sun yarda da Allah. Shi yasa su kuma kafirai sai suka ga sun samu dama. Munafiki sai ga ya samu dama, in ya zo gaban mumuni sai ya rantse da Allah. Ya san in aka rantse da Allah mumuni bai zai ja ba, domin gani zai ya za a iya rantsewa da Allah kuma akan me? Ƙarya. Ina kallon hakan ba za ta yi. To da haka sai suka ɗauki wannan ya zama musu makami da kuma wani abin da suke jagorancin kansu zuwa ga toshewa ga barin tafarkin Allah, musamman munafikai da shi ittakhadhu aymanahum min junnatan fasaddu an sabilillah. Sai suka riƙi wannan rantsaran su ya zama shine garkuwa wanda za su rinka amfani da ita don su rinka toshewa su hana a yi wa Allah bauta da ta dace gare shi. Allah ke ce ya halifuna billahi, rantsuwa suke da Allah, liyardukum liyurdukum, dan su nemi yardar ku. Shi yasa suke rantsuwa da Allah, amma sun yi kuskure, neman yardar ku suke so. A'a, wallahu wa rasuluhu, ai Allah da manzansa a haƙƙu su suka fi cancanta ayyuduhu da a nemi yardar su in kanu mu'minin, inda sun kasance suna da imani. Ai dan wani bawan Allah ya yarda da kai akan abin da Allah da manzansa bai yarda da kai bai na riba take. Ka ce Allahu wa rasuluhu a haƙƙu ayyuduhu, Allah da manzansa suka fi cancanta a nemi wannan yardar. A nan gurin ba a ce da kai wani ba a cikin sahabban manzana ba ambaci kowa ba, ba ambaci Husaini bin Ali ba, ba ambaci Fatima ba, ba ambaci kowa ba. Wa aka ce? Allah da manzansa. Idan kana neman yadda, Allah da manzansa su yarda da kai. Dan ka nemi yadda ta kai ta banzan, dan ba na iya ɗauke maka azaba, ba na iya ɗauke maka ciwo, ba na iya ɗauke maka damuwa. Wani Allah ni kaina ma damuwa zan zama gare ka. To me zan iya ba? Ba na iya kawo maka tashin hankali a rayuwa idan Allah ya niyyar, idan Allah na da nufin ya yi maka wannan tashin hankali. To amma wanda za ka nemi yardarsa shine wa? Allah. Shi kuma Allah in ka nemi yardarsa to kana neman yardarsa ne ta hanyar yi wa manzon Allah biyayya da kuma yin daidai. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Idan Allah kuke ƙauna to ni kuma sai ku bi ni. Haka Allah ya ce da manzon Allah ya faɗa mana. In kana son Allah to sai ka bi manzon Allah. In kai haka yuhibbukumullah, sai Allah ya kaunace ka, kuma sai a gafarta maka zunubanka a matsayinka na mutum. Ina fata an fahimta. To wannan gabar ke. To a nan gurin sai Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa alam ya'lamu, ba su da masaniya ne, annahu man yuhadidullah, cewa duk mutumin da ya saba wa Allah wa rasulahu kuma ya saba manzansa sallallahu alaihi wasallama, su aka ambata ba ambaci sunan wani ba. Ina fata an fahimta. Allah da wa? Da manzansa kar ka saba. Shi zaka ce wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu min ila Allah wa rasul. Idan kun yi kai komo kan al'amura kun kasa daidaituwa, to sai ku mai al'amari zuwa ga Allah da manzansa. Sai ku gaya wa Allah, ku gaya wa manzo, domin an ce innan nasa la yafsilu bainahum an-niza illa kitabun munazzilun minas sama. Haka Ibnu Taymiyya ke faɗa. Su al'umma da kake ta kallo babu abin da yake warware tashin tashina tsakanin su da kuma jayayya sai littafin da ya sauko daga Daga sama sai ya warware komai.
sama.
Allah ake rikewa. Wani mai ba da labari cikin abokan ba labari yana tare da wani mutum a garin Abuja wanda shi ya yi da'awar shi musulmi. Wata ran suna zaune, ko igiyarsa ne ko wani abu nashi ko hansar ko agogo ko dai wani abin da yake mutuntawa ya faɗi ƙasa.
Yana faɗuwa ƙasa kawai sai ya wuf ya riƙe abin, sai ya ce, "Ya Zahara." Abin sai ya ɗore masa kai, sai ke ce shi, "Yau baka kiran suna Allah, kana kiran Zahara." Sai ce, "Kan Allah ka shiru, me ka ɗauki Allah ɗan ƙaramin abin nan? It's small thing." Ya ce, "No, Zahara is enough." Kaga a nan gurin bai ma san waye ne, bai san waye Allah ba. Wai faɗuwar da abin ya yi kaɗan a ce za a kira sunan wa?
Allah.
Allah. Shi yasa Ibrahim dan Adam ke cewa ina roƙon Allah har gishiri. Ka roƙi komai in kana roƙon Allah, Allah Ubangiji ka bani masara. An gane me nake nufi? Da gero, ka bani tattasai, ka bani tumatir. Allah ka bani gishiri da ruwa, kuma a bani ashana. Don wallahi in kai wasa akan ashana sai ka kwana da yunwa. Ko gas ya ƙare, ga itace ba me ba ashana. Ka roƙi Allah, kada ka zo ka ce a yayi kaɗan. A roƙi Allah. Shi yasa ɗan adam yake cewa ina roƙon Allah gishiri. Roƙi Allah, shi Allah ba abin da ya kaɗan, komai ka roƙa sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kanka, kuma sai a biya maka ne buƙatarka. Ka roƙi Allah komai. Bayan wannan kuma ka roƙi Allah ya baka lafiya da zaka ci abinci. Don wani ya roƙi kuɗi, tun da ya taso kuɗi yake roƙa, sai Allah ya bashi kuɗi, har yau bai ci kuɗin, yana ta tara su. Allazi jama'a malahu me yana ta ƙirga, yana ta ƙirga, ya bushe, ya rame, ƙidaya yake, ya kasa canza gida, yana ƙidaya, gidan ya rufe ya faɗo a kansa ya mutu. Wanda sai ce in gida ya faɗo a kanka, ai ka shiga ne, kana daga cikin wanda ake sa ran za ka shiga ne aljanna. Haka ake faɗa ko? Ai ba kowa ba. Allah ya ce wasu fa'atan lahu bunyanahum min alqawaid fa karra alaihim saqafu min fawqihim. Yan aljanna ne wayannan? To ka gani gidan bangon ya faɗa a kanka saboda wawa ne kai, sai bangon ya kashe ka, shi kenan ka tara kuɗi, ba ka ci ba ka sha, saboda tun da kake roƙon Allah kuɗi kake roƙa kawai, kuɗi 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 aka ce kuɗi kake so to gaba. Sai aka haɗa ka da ƙidaya, mala'ikan ƙidaya na tare da kai, muka ta ƙirgawa, ta ƙirgawa. Allah ya sauke. Man yuhadidillah, duk mutumin da ya saba Allah wa rasulahu kuma ya saba manzansa, fa anna lahu nar jahannam. To abin da ke gare shi shine wutar jahannama. Wannan wutar jahannama kuma khalidan fiha, zai dawwama a cikin ta. Haka Allah ya faɗa, ba shi ba fita. Domin duk masifar da kake ciki a duniyar nan, abin da ke kawo maka sassauci shine in kai tunanin wata ran zaka ne fita daga cikin ka, hope. To shi kuma ran tashin kiyama wannan hope din babu ita. Domin za a ɗauko mutuwa a yanka a gaban a siffar rago, a ce da kukululun falamot dawama ake yanzu ba mutuwa, mutuwa ta kare. Shi yasa Allah maka bayani ko a duniya ya kake kallon mutumin da mutuwa tana zo masa min kulli makanin wa ma huwa bi mayyitin. Ai wannan na cikin tashin hankali, mutuwa tana fuskanto shi ta kowane ɓangare kuma ya ki mutuwa, in ji Allah, ba kuma zai mutu, sai tashin hankali. Allah ya ba mu da wannan bala'i. Zalikal khizyul azim. Allah ce wannan wani irin wulakanci ne inda Allah kuma mai girma. Wa ya ce da kai wulakanci? Allah ne ce wulakanci ne mai girma. An gani? Ka san idan Allah ce da wulaƙanta ka, malamai akwai daɗi? Eh? To shi yasa ku ba a hankali ba. Allah ya ce zai wulaƙanta mutum. Ka Allah ka raba mu da wannan wulakanci. Ko kansila ne ce zai wulaƙanta ka a gari, ai sai ka riƙa tunani. Ko kuma dan EFCC ce zai wulaƙanta, sai ka riƙa tunani. Anya baka taɓa cin kuɗi ba kuwa. An gane, ka ta tunani, ka ta tunani, baban ka taɓa ba ka kuɗi ka sai ka kasai.
Baka siya ba, ka sai na 2,000 ko na 200, ka soke 20, ko shi za a yi binciko a gane kana ta siya. Wani ba mu labarinsa cikin manya, yarsa ta bashi haushi, sai ce sai ya wulaƙanta ta. Aka yi tare aka ta bashi haƙuri, sai da aka yi kwanaki kafin uban ya huce, don ya ce sai ya wulaƙanta ta. Ce to shi ke ɗauki lokaci da aka ga ya huce, sai matar ta sa mata ce, to wai Alhaji da ka ce za ka wulaƙanta yarka, ko da ne za ka yi mata? Sai ƙyale ta, ai wallahi na so ɗauki malamin islamiyya in ba ta kawai. Ƙari wulaƙanci.
Shi ne wulaƙanci.
Wulaƙanci ta gani. To kaga kowa akwai ga wulaƙanci. To amma Allah ya ce zai wulaƙanta ka kai, to kuma Allah ya san. An gane? A nan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, wai gobe ko sati mai zuwa, za mu tashi a aya ta 64, inda lake ce ya hadar munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim, insha Allah tabaraka wa ta'ala.